A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV naku mai tarin albarka, Alwilaya TV Hausa, inda muke ɗauke da ci gaban shirin namu na juyin juya halin Imam Husaini a mahangar Salafiya. Kamar yau da kullum, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Shak Yusuf Judi, kuma Allah ya ba su malam damar halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masu kallonmu masu daraja, insha Allah kamar yadda dai aka saba, kakin mu haɗa ku da malam, insha Allah ku dakace mu, za mu je mu karɓi wani sako.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allah, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To kamar yadda dai in ba a manta ba, a wancan zama da ya gabata akar makalla ya mana ishara akan cewa waɗansu maluma sun tahi akan cewa ba su ma yarda da Mu'awiya marubucin wahayin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai ya kasance tambayar da yanzu zan mamala ita ce akan cewa, akar makalla, ko za a iya ambata mana sunan wani malami daga cikin maluman da suka tai akan cewa Mu'awiya ba marubucin wahayin manzon Allah ne ba, kuma tare da buga mana misali? Akan makalla, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Mustapha, kafin ya zama mun buga mun ambaci sunan ɗaya daga cikin malaman da suke da wannan ra'ayin da kuma kawo ibararsa ko kuma naƙalto littafin da zai iya tabbatar da maganarsa da kuma dalilan da ya sa waɗannan malaman suka tafi akan wannan ra'ayi ɗin, babu laifi mu tuna mu masu kallon mu abubuwan da muka yi ishara a dunkule a baya. A baya mun kawo zantukan malaman salafiya masu tabbatar da cewa ba wani hadisi ingantacce wanda Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kira sunan Mu'awiya ko ya nuna Mu'awiya ya ce yana da falala. Duk wani hadisi da aka yake ɗauke da falalar Mu'awiya, bina'an akan wannan ra'ayi ɗin da wannan zancen, ƙarya ake ma Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai tabbata ba. Wannan yasa muka ce akwai mukamai ko kuma laƙubba da sunan kame-kame kamar yadda muka kira su, wanda za ka ga nan da can malaman salafiya, Malaman wahabiya suna ƙoƙari su nuna ma al'umma cewa wannan falala ce ta Mu'awiya.
sun harhaɗa. ta shi Mu'awiya, na'am.
Mun ɗauki misali da matsayin laƙabin da suke bashi na katibul wahayi, wato mai rubuta wahayi.
Wahayin, na'am.
A zaman da ya gabata mun yi ishara da cewa ko da a ƙaddara wannan sunan falala ce, akwai mutanen da suka fi cancanta da a ba su wannan sunan akan Mu'awiya.
wannan sunan,
Ɗauki misali Imam Ali alaihi salam, kamar yadda dalilai suke tabbatarwa, tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai hijira ba Imam Ali alaihi salam yake rubuta wahayi, kuma har zuwa wafatin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma har zuwa ƙarshen ayar da ta sauka ta ƙarshe, Imam Ali alaihi salam yana rubuta wahayi. Amma ba mu ga salafiyya wahabiyya suna yi ma Imam Ali alaihi salam laƙabi da katibul wahayi ba. Ko da suna yi, wani abu ne da bai shahara ba. Ana maganar Mu'awiya, abin da yake fara zuwa kwakwalwar wanda ya saba jin zantuka akan Mu'awiya shine katibul wahayi, mai rubuta wahayi ne.
To shine katibul wahayi.
Wanda mun yi ishara da zaman da ya gabata akan ra'ayin da yake cewa Muawiya ya musulunta a fatahu Makka. La aƙalla an yi shekara 18 sai Imam Ali alaihi salam suna rubuta wahayi, amma Muawiya bai ma karɓi addinin musulunci ba.
Na'am. Na'am.
Wannan a bisa ra'ayin da suke cewa ya musulunta a fatahu Makka.
Na'am, waɗanda suka tai akan ya musulunta ne fatahu Makka.
Akan wannan ra'ayin fatahu Makka. Wa illa akwai masu ra'ayin cewa kuma dalilai na tarihi suna ɗauke da wannan cewa Muawiya ba a fatahu Makka ya musulunta ba.
Na'am.
Lokacin da aka yi fatahu Makka, Muawiya yana Yaman.
Na'am.
Bayan ya ji cewa baban shi ya musulunta, har ya turo da baitoci na waƙa yana zargin baban, yana aibata baban, ya aka yi ya karɓi addinin Muhammad.
Na'am.
Wannan akwai zance na tarihi mai ishara da cewa ba a fatahu Makka ya musulunta ba.
To kuma a karatun da ya gabata lokaci guda akwai ruwayoyin da suka yi ishara cewa shi Mu'awiya ya riga baban shi musulunta.
Yawa, wannan kaga Malam Zahabi ya ce, Malam Ƙili ya ce, wanda kaga shi kan shi Zahabi bai yarda ba, amma mafi yawa suna nuna ya shiga musulunci ne tare da baban shi.
Na'am, ƙila na bai yarda da maganan ba.
Akwai ra'ayi na uku mai cewa la, baban shi ya riga shi shiga musulunci, lokacin da aka yi fatahu Makka yana Yaman.
Na'am. Tofa.
So wannan a dunkule muƙaddara a fatahu Makka ne.
Na'am.
Kaga an shekara 18 akwai masu rubutawa kafin shi.
Na'am.
Me yasa ba su shahara da wannan sunan na masu rubuta wahayi ba?
Na'am.
Wanda yana nuni da cewa shaharar Muawiya, idan muka la'akari da abin da Zahabi yake cewa bai yi wani rubutu na a zo a gani ba, marrati yasira ne ya rubuta, kaga wannan yana nuna kada'an siyasa ta sa aka bashi wannan sunan.
Haka, na'am. Na'am.
Wa kazalika in ka zo ka ɗauki sunan da suke bashi, lakabin da suke bashi na khalul mu'minina, kawun muminai, zaka ga cewa ba shi kaɗai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri yar uwar shi ba.
Na'am. Na'am. Wa alihi wasallam.
Bal ma a mahangar malaman sunna, Muhammad ibn Abi Bakar dan khalifa Abubakar, baban shi ya fi baban Muawiya, kamar yadda yar uwar shi Ummul Mu'mina Aisha ta fi yar uwar Muawiya.
Abubakar. Ni Aisha ta fi ‘yar uwar Muawiya,
Amma tare da haka Muhammad ibn Abi Bakar ba a kiran shi da khalul mu'minina.
ba a kira shi da Khalid Mu'minina.
Me yasa sai Muawiya? Wannan yana nuna akwai siyasa.
Kenan ina jin kamar waɗancan salus a salasa da kuka yi magana, waɗannan ukun ga mulki ga kuma kuɗi da kafafen yaɗa labarai su suka kama wajen.
Yawa, Malam Salus sun shigo, kafafen yada labarai ga kuɗi sun taimaka sosai.
Na'am.
So Malam Mustapha, wannan duka bahasin shi ya gabata a cikin bayanin da muka yi da ya gabata cewa akwai malaman da su ba su yarda da cewa Muawiya yana rubuta wahayi ba.
Na'am.
Suna cewa ba wata kalma ko ƙwaya ɗaya, ba kalma ko guda ɗaya ta Alƙur'ani da Muawiya ya taɓa rubutawa.
Na'am.
Abinda Muawiya yake yi idan ya tabbata yana rubutu shine rubuta wasiƙa, amma ba rubuta wahayi ba. Wannan a nan tambayar taku za ta zo la aƙalla, musamman da ya zama al'umma akan abin da ya shafi Muawiya yana rubuta wahayi ko baya rubuta wahayi, mafi yawa kamar an nuna musu wani abu ne sallamammen al'amari, ba bahasi cewa yana rubuta wahayi.
Na'am, kuma ya zamanto wani shuhura ne gare shi shi Mu'awiya.
Shi yawa, ka gani.
Na'am.
Saboda haka ba laifi mu yi ishara da malami ɗaya. A zaman da ya gabata na yi ishara da cewa Zurqani a cikin littafin shi Sharhul Mawahib ya kawo wannan malamin da yake da wannan ra'ayin.
Na'am.
A wannan zaman ba ma buƙatar Sharhul Mawahib na Zurqani.
Na'am.
Bari mu zo gurin malamin salafiya wanda mabnai shi da makarantar shi ta salafiya ce, Ibn Hajar al-Asqalani.
Na'am. Na'am, ta yadda mai shi mai kallo zai fahimci abin da sauƙi.
Yawwa, da sauƙi.
Na'am, ba sai an tafi da shi da nisa.
Wala Allah wani ya ce Zurƙani baya bahasi wa wala Allah zo mu tambayi Ibn Hajar al-Asqalani cewa akwai malaman da suke da wannan ra'ayin ko babu.
Na'am.
Za a haska mu na ibara Ibn Hajar al-Asqalani. Yake cewa wa qala al-Madaini kana Zaid ibn Thabit yaktubu al-wahya wa kana Muawiya yaktubu lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam فيما بينه وبين العرب.
Na'am.
Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani Yake cewa Mada'ini yana cewa Zaidu ibn Sabit ya kasance yana rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wahayi. Wa yake rubuta wahayi a mahangar Mada'ini?
Shine Zaid ibn Sabit.
Shine Zaid ibn Thabit. Ya ce wa kana Muawiya, shi kuma Muawiya ya kasance yana rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da yake da alaƙa da shi da Larabawa. Kaga abin da ya shafi manzon Allah da Larabawa, ga ta'abirin malaman shine yana rubuta wasiƙa idan akwai wani abu da Larabawa suka turo, akwai buƙatar a bada amsa.
To sai manzon Allah.
Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan ce Muawiya, rubuta musu kaza da kaza, amma dai ba wahayi yake rubutawa ba.
Na'am, ya zamanto shi kawai waɗansu saƙonni ne, kaman wata wasiƙa ce yake rubutawa manzon Allah.
Idan cewa idan akwai wani abu tsakanin manzon Allah da Larabawa, sai Muawiya ya zama ya rubuta, wanda kuma kada'an yanda tarihi ya tabbatar, shi ma wannan kada masu kallon mu su ɗauka wai wani keɓantaccen aikin shi ne shi kaɗai yake rubutawa. Lala, in ma ya taɓa rubutawa, da ta'abirin Zahabi, marrati yasira ne ya rubuta. Shi ma wasiƙar ba wai wani abu ne da shi ma jaddadin yake rubutawa ba.
Kenan ma abinda ma mai kallon mu ya kamata ya fahimta, hatta da wannan risalan da ya rubuta, to sanda ya shigo musulunci ne.
Dama dole sai da bayan shekara 18 ne.
Kenan shekaru aru-aru sun tafi kenan.
Wannan akan ra'ayin masu cewa ya shiga musulunci fatahu Makka. In muka ɗauki masu cewa yana Yaman Maulana, kusan shekara nawa? La aƙalla sun fi 18, mu ce 19 zuwa 20.
Ya Allah.
Wannan littafin da ya zo, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, za a haska mana sunan littafin, Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani ash-Shafi'i, wafatinsa an saba wannan littafin bugun Darul Jil ne, Beirut, shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1992, ɗaba'a ta farko, ta hakikin Ali Muhammad, juz'i na 6, shafi na 153.
Na'am.
Wannan yana ƙara nuna ma mutane amana ta naƙalta zantukan Ibn Taimiyya, wanda a lokacin Allama Hilli a cikin Minhajul Karama yana da irin wannan ra'ayin ne na Mada'ini, cewa Mu'awiya bai taɓa rubuta ko kalma ɗaya ba. Sannan abin da yake rubutawa wasiƙa ce.
Wasiƙa yake rubutawa.
Sai ya zama Ibn Taimiyya ya zo yana so ya nuna cewa wannan abu da Allama ya faɗi bai da wani tushe da asali, ba wani dalili da yake taimakon wannan ra'ayi.
Sai yi ƙoƙarin kore maganan ma.
Sai ya yi ƙoƙarin ya nuna ma mai karanta littafin shi Minhajus Sunna kamar Allama Hilli ya zo da wani abu ne baƙo da baya da tushe da asali, har da cewa a kawo dalili a ina aka samu wannan ra'ayi ɗin.
To kuma sai ga Ibnu Hajarul Asqalani shi.
Ibn Hajar, Allah aƙalla wannan yana nuna cewa wannan ra'ayin ba wai Allama Hilli kawai yake da shi ba. Akwai malaman sunna masu irin shi. Amma me dalilin su? Wannan wani abu ne da la aƙalla yan uwa masu kallo su ji me dalilansu, kuma malamai da ɗalibai ya zama sun ɗora bahasi a kai. Daga cikin dalilinsu suka ce a ƙa'ida ta karatu, lokacin da mutum ya ce akwai abu, shi yake buƙatar ya kawo dalili, ba wanda ya ce babu ba.
Na'am, ni da nake ƙoƙarin in tabbatar da akwai abun, to sai in yi ƙoƙari in kawo wanda za su
Kawo dalili na tabbatarwa, ba wanda yake cewa babu ba. Yanzu ɗauki misali, Malam Mustapha, in ce wannan kofin akwai ruwa a ciki, sai ka ce babu ruwa.
Na'am, ni kuma sai in ce ba ruwa.
Wa yake buƙatar yanzu ya kawo dalili?
Ku da kuka ce akwai ruwa ciki, na'am.
Ni da na ce akwai ruwa, ni nake buƙatar in kawo dalili mai tabbatar da akwai ruwa a ciki, ba wanda ya ce ban yadda akwai ruwa a ciki ba.
Akwai ruwa ciki.
Suke cewa shi mushkilar Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya kamata su da suke cewa Muawiya ya taɓa rubuta wahayi, su suke buƙatar su kawo mana dalili.
Ba kuma ba su yi tambaya ba.
Wace sura ce ta sauka Muawiya ya rubuta?
To fa.
Wace aya Alkur'ani ce Muawiya ya rubuta? Me dalili akan yayi? Wa illa mutumin da ya ce ban yarda ba, a bisa ka'ida ta karatu baya buƙatar ya kawo dalili.
Shi bai kawo dalili.
Baya. Yanzu misali, ko a yanzu lokacin da muka tarar da wannan kofin ya fashe, Sai na ce, Malam Mustapha, kai ka fashe wannan kofin. Suka ce wallahi Judi ba ni na fashe shi ba.
Ni kuma sai in ce ba ni ba ne. Na'am.
Yanzu in aka samu wani wanda zai yi muna alƙalanci, wanda zai sama tsakani, abin da zai ce shine, to Judi, kai da ka ce Malam Mustapha ya fashe kofin, me dalilin ka?
wanda zai zama
Bayan da za a iya ce ya ƙyale ni ya ce Malam Mustapha, kawo dalilin ka, ba kai ka fashe kofi ba. Saboda haka suke cewa Ibn Taymiyya da masu ra'ayin shi su suke buƙatar yanzu su kawo mana dalili ingantacce, wace sura ce ta sauka Muawiya ya rubuta, wace aya ce ta sauka Muawiya ya rubuta. Ba mu muke buƙatar mu kawo dalili ba. Ƙa'ida mudda'i yake kawo dalili, ba munkir ba, malam. Mai da'awar akwai ko babu, mai da'awar akwai shi yake kawo dalili, ba wanda yake inkarin abin da ake da'awa ba.
Kenan dai malam, in na fahimta, ko da a kotu ma dai haka ne.
A kotu ma yanzu ma haka haka ne mana.
A kotu ma haka ne
Ka'ida ce, hankali yana hukuntawa cewa lokacin da nake cewa akwai, wani yake cewa babu, wanda ya ce akwai shi yake kawo dalili, ba wanda yake cewa babu ba.
To sai shi kawo ga dalili ne,
Wannan abu na farko. Saboda haka suka ce mu ba ma buƙatar mu kawo dalili, saboda mu ba mu muka yi da'awa muka ce akwai ba, masu cewa akwai su suke buƙatar su kawo mana dalili. Wannan abu na farko. Abu na biyu, suna da wani bahasi, ba laifi mu ɗan rahashi na akalla yan uwa masu kallon mu su san akwai wannan, sai su yi bincike.
su fa'idanta da wannan, na'am.
Suka ce asasin ma a ce Mu'awiya yana rubutu, ina ya samu asali?
Tofa.
Ya aka yi aka ce ma Mu'awiya yana rubutu?
Menene tushen maganan?
Tushen asalin maganar Mu'awiya yana rubutu, kuma kila falala ce, a ina ta samu asali? Kafin ma mu tafi da cewa wahayin yake rubutawa ko ba wahayi ba.
kuma risala ne ko saƙo ne.
Asasin asalin mas'alar Mu'awiya yana wa manzon Allah rubutu, a ina ta samu asali? Suka ce wannan mas'ala ɗin ta tanmu an Mu'awiya yana rubutu ta samu asali ne daga wani hadisi ƙirƙirarre wanda Imamu Muslim ya fitar a cikin Sahihu Muslim. Asasin mas'alar Mu'awiya yana rubutu Ƙirƙirarre ne na bugi, baya da tushe, baya da samuwa.
Hadisi ne wanda yake hadisin bogi.
Imamu Muslim ya naƙalto shi a sahihin shi wanda yake nuna Mu'awiya yana
To aka makalla, to kuma su suna itibarin Sahihu Muslim ingantacce ne.
La malam, za su tabbatar. Suka ce wannan ra'ayin namu ba fa mu kaɗai muke faɗi ba. Malaman sunna sun yarda hadisin ingantacce ne, malaman salafiya ma sun yarda ƙirƙirarre ne.
A to kenan.
Wato ba ingantacce ba ne hadisin.
Na'am, ba ja kenan.
Ba ja.
Musallam ne.
Musallam ne, ko da ko ya zo a Sahihu Muslim. Ƙari akan haka, wannan abin da yanzu salafawa suke ta ƙoƙarin nuna ma mutane cewa manzan Allah ya auri 'yar gidan su Mu'awiya, saboda haka wannan falala ce ga su Mu'awiya, shi ma daga wannan hadisin ƙirƙirar ya samu asali.
Tofa.
Wato sunan laƙabin shi na katibu da laƙabin shi na halu a matsayin falala, duka sun samu asali ne ga wani hadisi ƙirƙirarre da Imamu Muslim ya fitar a cikin sahihin shi, wanda kuma malamai sun san hadisin ƙirƙirarre.
Da kuma
Me yasa aka ƙirƙire shi? Me yasa aka ƙirƙiri waɗannan anawin ɗin da waɗannan laƙuba? Nan gaba za mu zo mu yi magana. Wani Allah mai kallo ya ce, Judi, kafin ka tafi can, wani hadisi ne shi Imamu Muslim ya naƙalto ƙirƙirarre.
Shi ai Shi mai kallo yanzu ya ƙosu ya ji hadisin.
Sannan kuma su wanne Waɗanne malamai ne suka ce wannan hadisin yana da iskali? Za a haska muna hadisi. Yake cewa babun min fada'ila Abi Sufyan, hadisi mai namba 2501. Yake cewa haddathana Ikrama, haddathana Abu Zumail, haddathani Ibn Abbas qala كان المسلمون لا ينظرون إلى أبي سفيان ولا يقاعدونه. فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: يا نبي الله، ثلاث أعطنيهن. قال: نعم. قال: عندي أحسن العرب وأجمله أم حبيبة بنت أبي سفيان، أزوجكها. قال: نعم. قال: ومعاوية تجعله كاتبا بين يديك؟ قال نعم. قال وتؤمرني حتى أقاتل الكفار كما كنت أقاتل المسلمين؟
Tofa.
قال نعم. Imamu Muslim yake cewa da isnadin da ya kawo har zuwa Ikrama ya ba da labari, shi kuma Abu Zumail ya ba da labari, shi kuma Ibn Abbas ya ba shi labari cewa al'umman musulmi sun kasance ba sa kallon Abu Sufiyanu da kima da daraja.
Na'am, tunda ya zamanto duk inda manzon Allah ya tsayu shi yake shugaban yaƙar Manzon Allah.
Faɗa da manzon Allah. Faɗa da manzon Allah. Sannan kuma akwai shakka akan cewa me yasa ya karɓi musulunci ɗin.
Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Saboda haka ya ce Ibn Abbas ya ce al'ummar musulmi ba sa ganin shi da kima da daraja.
Na'am.
Ya za yanzu Abu Sufiyani ya samar ma kanshi kima da daraja da mutanen gidan shi? Sai suka ce ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya manzon Allah, ina neman a yi min alfarma a lamunce min abubuwa guda uku, a bani abubuwa guda uku, ko kuma zan nemi alfarmar abubuwa guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am, kenan dai abinda zan fahimta a nan shine ma yayi roƙo.
Shi ya nema.
Na'am.
Yake cewa na farko ina da kyakkyawar ɗiya, sahar tabiri son kowa wanda ya rasa, mai lakabi da Ummu Habiba, zan aura maka da ita.
Mm. Mhm.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba matsala, na yarda zan aure ta.
La ba'as. Na'am.
Ya ce na biyu akwai Mu'awiya, shi kuma ka sanya shi ya rama mai yi maka rubutu.
Mhm, mhm.
Yake cewa la ba matsala, zan sa shi ya yi rubutu. Na uku ka shugabantar da ni in yaƙi kafirai kamar yadda na yaƙi musulmai.
Na'am.
Dama abin da ya sa musulmai suke ba sa kallo na da daraja da kima shine ban da wata alaƙa da manzon Allah, kuma na yi fito na fito da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda na yaƙe su. Na'am.
Manzon Allah yake ce mishi ba wani mushkila, shi ma wannan na amince ma.
Mhm.
A haska mana sunan littafin Sahihu Muslim. Imamu Muslim baya buƙatar ta'arifi. Littafin da muka yi amfani da shi Daru Ihya'i Turas Arabi ne, bugun su kenan, ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baqi, juz'i na 4 shafi na 140, wanda kaga shi kan shi a unwanin littafin ya ce babun min fada'ila Abi Sufyan, wanda kaga kamar Muslim yana so ya nuna wannan, mun kaddara Muslim ya rubuta waɗannan ibarorin na saman babuka.
Mhm. Abu Sufyan nan. Ibarorin. Na'am.
Wannan yana nuna cewa Abu Sufyan yana da falala da har ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓa mishi waɗannan abubuwa guda uku da ya nema.
Mhm. Na'am. Ya karɓa mai abin da ya roƙa. Na'am. Mhm.
Waɗannan malaman suke cewa ƙissar Mu'awiya yana rubutu daga nan ta samu asali.
Na'am. Na'am.
Ƙissar a ce auren Ummu Habiba falala ce gare su ga Banu Umayya, a nan wannan hadisin ta samu asali.
Su Banu Umayyan gaba ɗaya. Na'am. Mhm.
Wannan abu na farko da suka yi da'awa. Ni ba wai ina cewa dole da abin da suka faɗi haka ba ne, lala, wannan a matsayin ɗarraha malamai su je su yi bincike su tabbatar ko su kore.
Na'am. Na'am. Kuma shine amanan ilimi, wanda yake so sai shi koma shi bi.
Yawwa, ya yi bincike, a yi bincike da gaske abin da suka faɗi ƙissar Mu'awiya yana rubutu a nan ta samun asali ko yaya.
Na'am. Na'am.
Su suka ce a wannan asasin matsalar ma yana rubutu kafin mu tafi wahayi yake rubutawa ko saƙon risala yake rubutawa, a wannan hadisin ƙirƙirarre ta samu asali.
Wuta ko kuma saƙonni. Mhm. Na'am.
Waɗanne malamai ne suka ce wannan hadisin yana da iskaliya? Bari mu zo mu ɗauki Imamun Nawawi, wanda yana cikin waɗanda suka yi sharhin Sahihul Muslim.
Na'am. Shi ɗan gidan. Na'am.
Za a haska mana ibararsa.
Mhm.
Bayan ya kawo hadisin yake cewa wa'alam أن هذا الحديث من الأحاديث المشهورة بالإشكال.
Tofa.
ووجه الإشكال أن أبا سفيان أنما أسلم يوم فتح مكة سنة 8 من الهجرة، وهذا مشهور لا خلاف فيه.
Mhm. Na'am.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد تزوج أم حبيبة قبل ذلك بزمان طويل.
Tofa. Wannan shine huskan ishkali na farko.
Iskali na farko cewa ka sani wannan hadisin yana daga cikin fitattun hadisan da malamai suke da matsala da shi.
Mhm.
Ko da ko Imamu Muslim ya ruwaice shi. Me yasa? Ya ce saboda Abu Sufiyanu ya musulunta ne a fatahu Makka shekara ta 8 da hijira. Wannan kuma wani abu ne da ba saɓani akai lokacin ya shiga musulunci. Yaushe har ya zo gurin manzon Allah ya nemi cewa zai aura mishi Ummu Habiba, alhali Ummu Habiba manzon Allah ya aure ta ne a lokacin da ta hijira zuwa Habasha? Shekara nawa tsakanin fatahu Makka da hijira su zuwa Habasha? Ya aka yi har ya zawo Abu Sufiyanu ya zo ya nemi a aure ta? Masu kallon mu sun sani, mun karanta a lokacin da Malam Abubakar Katsina ya tambaya cewa yaushe ya aka yi manzon Allah ya aure ta, kuma yaushe aka yi auren. Menene alakar wannan auren da fatahu Makka?
Da kuma fatahu Makka, na'am.
Wanda yana nuna ma cewa wannan hadisin akwai rudani a ciki.
Tun da ga abin da ya faɗi, ga abin da ya faru.
saboda wannan hadisin yana nuna Kuma wannan abin da wannan hadisin ya zo shine abin da Salafiya Wahabiyya suke ƙoƙarin nuna ma mutane, cewa Muawiya ai yana da kusanci da manzon Allah, manzon Allah ya aure 'yar uwar shi, ta yadda mutane za su ɗauka manzon Allah gidan Abu Sufyanu ya je ya nemi Auren.
Ya nemi aure.
Mun tabbatar cewa la, ba hannun Abu Sufyan ya aure ta ba.
Alhali alhali Ita Ummu Habibu ta musulunta kafin Muawiya, kuma kafin shi
Kafin su Abu Sufyanu, balma ta yi gudu ne ta tsere musu saboda ta tsira da imaninta. Wannan malami na farko. Za a haska muna littafin Sahihu Muslim bi Sharhin Nawawi. Sunar marubucin littafin Abu Zakariya Yahya Annawawi, wafatinsa shekara ta 676. Littafin bugun Daru Ihya Turasul Arabi ne, Beirut, shekara ta 1392, ɗaba'a ta biyu, bugu na biyu, juzi'i na 16, namba ta shafi na 63. Idan aka zo wannan hadisin da muka karanta, za a ga bayanin da shi Imamun Nawawi ya yi wanda muka nakaltu. Wannan malami na farko. Malami na biyu, ba laifi mu tafi ya zuwa ga ɗaya daga cikin malaman salafiya, musamman da ya zama bahasinmu shine juyin juya halin Imam Hussaini a mahangar salafiya.
Salafiya,
Bari mu tambayi malaman salafiya, me ra'ayinku akan wannan hadisi?
Shi wannan hadisin, na'am.
Wannan hadisin za a haska mana ibarar, ya ce: wa amma hadithu Ikrama ibn Ammar an Abi Zumailin an Ibn Abbas أن أبا سفيان قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أسألك ثلاثا، فأعطاه إياهن. منها: وعندي أجمل العرب أم حبيبة أزوجك إياها. فهذا الحديث غلط لا خفاء فيه.
Tofa.
قال أبو محمد بن حزم: وهو موضوع بلا شك. كذبه عكرمة بن عمار. وقال ابن جوزي في هذا الحديث: هو وهم من بعض الرواة، لا شك فيه ولا تردد.
To, akar makalla, kakin ku fassara mana hadisin nan, ina jin ko zai yi mu je hutun takaitaccen.
لا مشكلة مالا.
To, insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, kun dai ji malam ya karanta mana hadisi. Domin mu je me wannan hadisi ya tattara na ma'ana, to sai ku dakace mu, mu je mu dawo daga hutun takaitaccen lokaci insha Allah.
Gaishe ka ya Ahmad Sani, jika agun manzan.